Malamai suka ce abu na farko da ake dubawa wurin matar da zaka aura shine kunya. Ka tabbatar da ka auri mace mai kunya. Suka ce idan mace tana da kunya, to dukkan wani quality mai kyau da ake buƙata a jikin mace za a same shi. Kunya kadai alama ce da zai gaya maka sauran quality na ainihin wato kyau da hali mai kyau da ɗabi'u masu kyau da farin zuciya mai kyau dangane da wannan matar da zaka aura. Saboda Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce yake cewa al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba. Imani yana nan kashi-kashi, yana da yanki 70 da wani abu. Yace a alaha qawlu la ilaha illallah, mafi girma daga ciki a ce la ilaha illallah. Mafi karanci kuma fa ya ce shine imatatul adha anit tariq, kawar da kazanta ko cuta akan hanya, ma'ana kaya ko bayan gida wani yayi ka toshe ka kwashe, ko kuma wani kusa ko wani abu da zai cutar da mutum. Wannan shine mafi ƙarancin babin imani. Sai Annabi ya ce wal haya'u shu'batun minal iman, kunya wani yanki ne daga cikin imani. Malamai suka ce wallahi in ka samu mace mai kunya ta tattaro maka dukkanin abin da kake buƙata zaka samu a tare da ita. Baka buƙata yanzu ka ce tana da ilimi, ko zaka buƙata sai ce tana da girmama iyaye, tana za ta mutunta ka, tana da haƙuri ko ba ta da haƙuri, tana duk inda ka samu kunya to ka samu duk wa'annan sauran da izinin Allah. Sannan ana bukatan hankali, hankali da hangen nesa, hankali da hangen nesa. A ina za mu same su? Har yanzu dai a cikin wannan kissa ta Annabi Musa alaihi salam. Allah ya ce waja'atuhu ihdahuma tamshi ala istihya. Kaga kunya ta fito ko bata fito ba? Kai ne kawai kana son mata aure sai ka ganta a TikTok ta sa waya tana da wannan ya aljana ce. Idan ka kai kanka, kai ka san me ka kai kanka wallahi. Yanzu ka aure wannan ka ce kana fata ta zama uwa ga 'ya'yanka.